Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wanda ya karatu a cikin mafarki na wata sura wadda tana yin nuni a bisa cewa lallai watan ƙissar ta yana nuna cewa akwai wani zalunci da za a yi masa ko kuma akwai wani fatahi da zai samu. To kamar yadda su Daniyalo, su Ja'far Sadiq, su Ibn Sirina, su Karmani suka tabbatar a cikin littattafansu, lallai akwai ayyuka da ya kamata ya yi ko saukoki ko wasu nafilfili da ya kamata ya yi wanda wannan zaluncin zai kauce ko kuma alkhairin da aka ce zai tabbata zai tabbata. Kuma dukkan wanda ya ji audio namu na fassarorin mafarkin surorin Alƙur'ani ga baki ɗayansu da muke ƙoƙari, idan ya ji yana da wasu tambayoyi wanda ya kamata ya yi, to sai ya tuntuɓe mu akan ainihin a fassara Mafarki TV a YouTube, don za mu je mu aje bayani a gurin. Dukkan wanda ya je kamar akwai wani abu da yake bai gane ba ko bai fahimta ba, yana da tambaya, to sai ya tuntuɓe mu ko ya tuntuɓe mu a WhatsApp number da take kamar haka: 08103337187, ko ya bugo mana kai tsaye 08065723484.